Wannan bidiyon da aka tura muku, ku saurare shi har ƙarshe, za ku ji yadda ake lalata da 'yan mata, abin sai ya ba ku tausayi. Ita kuma wannan wata mahaifiya ce ta turo min saƙon abin da ƙaramar 'yarta take yi, wacce bata fi shekara 16 ba gabaki ɗaya. Amma idan kun ji abin da take aikatawa, sai ku yi tunanin ko 'yar shekara 30 sai an samu jajirtacciya wacce ta fi tsari sannan za ta iya aikatawa. Duk da dai kamar yadda mutane suke cewa duniyar ta canja, yara ƙananu ne za ka same su da wata tsinanniyar sha'awa ta masifar tsiya. Mahaifiyar wannan yarinya dai ta tura min wannan saƙo ne ta sashina na WhatsApp, sannan ta ce don Allah in yaɗa domin jama'a su ba ta shawara. Ta rasa inda za ta sa kanta. Ta fara da cewa, "Assalamu alaikum, don Allah ka taimake ni ka yaɗa wannan bayani nawa domin na samu mafita ko shawara daga wajen mutanen kirki. Saboda haka idan wannan bidiyon ya zo gare ka, yi ƙoƙari ka danna alamar share domin tura 'yan uwa da abokanai wannan bidiyon domin su ji abin da 'yan mata suke aikatawa a yanzu a haka." Mahaifiyar wannan yarinya ta fara bayani kamar haka. Jiya ina zaune sai aka turo saƙo ta WhatsApp group ɗinka wanda ake faɗakarwa. Sai na ga an rubuta, ki kula da tarbiyyar yaranki sosai, idan son samu ne kuma ki karɓi wayarsu sannan ki bincike a yau. So I was shocked. Sai kawai na tashi na shiga ɗakin yara na ce, "Mami, ba ni wayarki." Ta tsaya ta min wasu mazurai. Na ce ta bani, sannan ta cire thumbprint ɗin wayan nata ta bani. Sai na ce ga baki ɗaya ma ta tashi ta tafi ɗakin babansu. Bayan ta tafi sai na je na kulle ta a ɗakin. Sannan na shiga ɗakina na zauna ina duba messages ɗinta na WhatsApp da dai sauran gurare. Wallahi idan na faɗa muku abin da na gani a wayar yarinyar nan tawa, ba shi da kyan gani ko kaɗan. Sai na deciding bari na shiga WhatsApp ɗinta na gani. Yo, bayan na shiga WhatsApp ɗin yarinyar nan, zuciya ce kawai ban haɗiya na mutu ba. In kun ga yacce na ga hotunan tsiraicinta wanda take tura samari, za ku yi matuƙar tausaya min, ku yi mamakin wannan yarinya. Na shiga wani contact ɗinta wanda ta yi saving da Sweet Dick, sai na karanta, wai cewa yake wai ya ji daɗinta kamar ko da yaushe, ta yi daɗi fiye da azumi. Sannan ya ce ta ci gaba da shan wa'innan magungunan da suke hana ɗaukar ciki, wato family planning. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinya 'yar shekara 16, yarinyar da ba mu rage ta da komai ba. Duk wata sai mahaifinsu ya kai su shopping su ɗauki abin da suke so. Buƙata ta wando ɗan pant, underwears, ba sa wuce wata 6 ba mu canja musu ba. Kuma duk wata sai mahaifinsu ya ba su 5,000 a cikin albashinsa. Ni har ina cewa ma 5,000 ɗin da yake ba su duk wata kamar tana yin yawa. A tunanina ya dinga ragewa. Har ina sa su fa suna yin asusu domin babu abin da za su yi da kuɗin da mahaifin nasu yake ba su, saboda babu abin da suka rasa a cikin gidan namu. Gida ne na rufin asiri. Gabaki ɗaya fa wannan abubuwan sai da ta gama secondary school last year, waccan shekarar, aka ma bata waya. Kuma dalilin bata wayar a nan shine wani lokacin idan mun fita muna da buƙatar mu kira ta, mu ji inda take, ko kuma idan muna son mu waya da ita akan wani abu daban. Ita kanta wannan yarinyar tawa idan kun ganta, yarinya ce kyakkyawa wacce idan aka ce muku za ta aikata wannan abin za ku yi matuƙar mamaki. Domin yarinya ce natsatsiya, kyakkyawa. In kuka kalle ta za ku ga yarinya ce wacce ta san abin da take yi. Komai sumi-sumi take a hankali. Idan aka ce muku an sa mata ɗan yatsa, ba za ta iya taunawa ba. Na shiga damuwa sosai bayan ganin irin lalatar da na ga yarinyar nan tana aikatawa. Bayan na karance duk abubuwan da take aikatawa ta WhatsApp number nata, sai na tashi na je na shiga ɗakinta. Na ɗaga katifarta. Me zan gani? Sai na ga magunguna na hana ɗaukar ciki kala daban-daban. A gefe kuma ga wasu condom tari guda. Jikina rawa ya kama yi. Wani irin hukunci zan yi wa mami? Na je na buɗe ta. Ta ga ina kuka. Na ɗau wayan na bata. Na kalle ta. Na girgiza kai. Na dawo ɗaki na zauna. Na ci gaba da kuka. Ban san wane hukunci zan yi gare ta ba. Zuciyata kamar za ta fashe. Ku taimaka min da shawara don Allah. Ta roƙi mai kallo cewa idan wannan bidiyon ya zo gare ka, sai ka yi sharing ɗinsa domin tura 'yan uwa da abokan arziki domin a bata shawara. To jama'a, ku.
Kun ji abin da ya faru da wannan baiwa Allah. Sannan a bayanin da ta yi, za ku ji cewa yarinyar babu abin da ta rasa a gidansu. Sannan yarinyar kyakkyawar yarinya ce, natsatsiya, irin yaran da ko ɗan yatsa ka sa musu a baki ba za su gatsa ba. Wace iriyar shawara za ku iya ba wa wannan baiwa Allah? Za ku iya ajiye mana shawararku ta comment section ɗinmu. Yanzun nan mu sauke odar abaya, jallabiya da dai sauran kayayyaki daga Dubai da kuma Egypt. Ga mai buƙatar siyan ɗaiɗai ko sari, za ka iya min magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirim ɗinku. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kyauta. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, sai ka danna alamar like a kan wannan bidiyon. Ka danna alamar share domin tura wa 'yan uwa da abokanai wannan bidiyon.